لا تغرنك الدنيا بهرجها. هارون الرشيد بنى قصرا، لما بنى الزهراء لم يعرف قط كان مثله، لم يعرف قصر كان مثل ذلك الذي بناه هارون الرشيد في الزهراء لما بناها. وفي يوم افتتاح القصر جاء بالشعراء وكذا والناس، افتتاح قصر عظيم لخليفة عظيم. فمن جملة من حضر من الشعراء أبو العتاهية، فتكلم كل المتكلمين وأبو عتاهية ساكت، فقيل له: يا أبا العتاهية قل. فقال هارون: عش ما بدا لك سالما في ظل شاهقة القصور، يشهى لديك بما اشتهيت لدى الرواح وفي البكور. وهارون يفرح ويقول: نعم نعم. فقال له: فإذا النفوس تقعقعت في ظل حشرجة الصدور، فهناك تعلم مجاهدا ما كنت إلا في غرور. فبكى هارون. ووبخ الناس أبا العتاهية، قالوا: دعاك أمير المؤمنين لتسره فغممته وأبكيته. فقال لهم هارون: دعوه، فإنه رآنا في غفلة فأحب أن يذكرنا. من لم يكن في ذهنه هذا الوقت حاضرا فليستحضره. إن الذين في هذا الوقت يا إخواني، ما منا، نقول لكم، ما منا إلا مقول إليه، سيقال لك قول، فانظر أي القولين يقال لك.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa zurriyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda za ku gani, wannan zama na masa take da gaskiyar zance tsakanin fatawar Sheikh Auwal Albani Zaria rahimahullah da fatawar Sheikh Al-Imam Ad-Daktor Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi rahimahullah. Na zauna ne na yi wannan don fito da wani abu fili. Sannan ya kamata mutane su san Ahlus Sunnati wal Jama'a babu wani da zancensa yake zama hujja a addini a wajensu cikin halattawa da haramtawa in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kathiran ma salafus salih suna faɗa cewa la hujjata ma'a ahadin ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani da zancensa yake zama hujja a addini cikin a halatta ko a haramta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Ahlus sunna sun san ba wani wanda yake ma'asumi in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka li kulli jawadin kabwa, duk wani ingarman doki da ya kai ya kawo, za ka tame shi da tuntuɓe. Duk magabatanmu za ka tarar suna da wasu fatawoyi da ‘yan uwansu malamai suka ci gyaransu a kai. Saboda haka babu wani ƙwaya ɗaya wanda gaba ɗaya zancensa dole ne a karɓa, kamar yadda Imamu Malik, Imamu Daril Hijra, yake cewa kullu yu'khadhu min kalamihi wa yurad illa sahiba hadhal qabri. Kowa ana karɓar zancensa in yayi daidai a aiki da shi, in ya saɓa kuma a mayar mar da abinsa a ƙi karɓa, in ban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa inda tanazu, yayin saɓani, Allah bai mai da mu ko ina ba sai gurin Allah da manzon Allah. Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli. Idan kuka yi saɓani, a koma gurin Allah da manzon Allah, dan zancen Allah da na manzon Allah su kaɗai ne hujja da suke zama wato ainihin su yi hukunci akan me daidai, me abin da yake ba daidai ba.
Ina wannan yana ƙara tabbatar mana la hujjata ma'a ahadin ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya mana ishara zuwa ga saɓani da zai faru a ƙarshen rayuwa, sai ya ce: "Alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di." Annabi ya ce in aka yi wannan saɓanin duniya ta ruɗe, to alaikum bi sunnati, ku koma wa sunnata da sunnar khalifofina masu shiryarwa bayana. Menene sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ƙur'ani da bayanin Ƙur'anin da yake, saboda Aisha ta ce khuluquhul Qur'an, ɗabi'un manzo Allah shine Ƙur'ani. Kenan ku koma ga Ƙur'ani da kuma bayanin Ƙur'anin da yayi, ku koma ga sunnar khalifofina a bisa fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan su ne hujja: Ƙur'ani, hadisi, ijma'in sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shimfiɗa ce ne mana. Bari mu saurari fatawoyin da wasu maɓarnata suka ɗauka suke gwarawa, suke ƙoƙarin wato ainihin a goyon bayan ɓarna, duk da wato ainihin duk da cewa suna tsinewa waɗannan malamai, suna zagin su, suna cewa ma suna wutar jahannama, amma kuma sai su ɗau maganar ɗaya daga cikinsu su yi wuƙar gindi da ita saboda kare ɓarnarsu. Bari mu fara sauraron a Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullah. ‘Yan uwa, zan so mu saurari malam da kunnen basira, da ƙwaƙwalwa ta fahimta, da zuciya mai kiyayewa, ba tare da taƙalidanci ba. Mu saurari zancen, mu kalli abin da aka faɗa, ba wanda ya yi maganar ba, mu saurare ta.
Ina fata an gane. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar Kirsimeti ko New Year da suke yi ko
Har abada abincin Kiristoci da Yahudawa.
Tambaya aka yi wa malamin akan abincin Kirsimeti. Mu lura da wani abu, akwai abin da yake gamamme, akwai abin da yake taƙaitacce a cikin mas'ala. Abincin Yahudu da Nasara, wannan gamammiyar magana ce. Abincin Kirsimeti, wannan keɓantacciyar magana ce. Abincin Yahudu da Nasara gaba ɗaya kenan. To a cikin abincin Yahudu da Nasara kuma akwai abincin Kirsimeti. Saboda haka abun guda biyu ne, ba abu ɗaya ba ne ba. An tambayi malamin ne akan abincin cin, hukuncin cin abincin Yahudu da Nasara. Sai malam ya ce har abada abincin Yahudu da Nasara halak ne a ci, wannan haka ne, amma ba shi ne gaɓar tattaunawa ba. Abin da malam ya faɗa shi ne abin da aya a Suratul Ma'ida take tabbatarwa. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. Al-yawm shine ranar 9 ga wata, ranar da aka saukarwa da manzon Allah al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, ranar 9 ga watan Zulhijja shekara ta 11 bayan hijira. Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. Sai Allah ya ce wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum. Abincin wa'anda aka saukarwa da littafi halak ne a gare ku, abincin ala umumihi, gaba ɗayansa. To amma kuma abincinsu wanda suka yanka don wani idinsu, don wata shirkarsu, shi kuma me hukuncinsa? Shi ne tambayar. Amma muka saurari malam, za mu ji ya kai ya kawo ne yana tattauna a cikin halaccin cin abincin Ahlul kitabi. Mu saurara mu ji.
Kirsimeti ne ba Kirsimeti ba, shine abin da na gaya muku. Wato ko Ku ɗauki rayuwar
Malam ya haɗe ya ce da Kirsimeti da ba Kirsimeti ba, kaga ya yi magana ne abincinsu ala umumihi kawai za a ci.
Annabi ta fassara muku duk wani abu. Shikenan kawai Allah ya ce ya halatta, shikenan Annabi ya yarda da wannan halacci, don haka suna kawo mishi yana ci.
Wannan cewa Allah ya halatta, Malam yana mana ishara ne ga aya ta 5 a cikin Suratul Ma'ida da Allah ya ce wa ta'amul ladina utul kitaba, kuma abincin wa'anda aka ba wa littafi, hillul lakum, yanzu halak ne a gare ku. Shine isharar da yake, kuma an kawo Annabi ya ci, yana ishara ne ga wannan naman da aka kawo wa Annabi a Khaibar, wannan Bayahudiya ta samar guba ya ci. Kaga wannan naman da aka kawo Annabi a Khaibar ba naman Kirsimeti ba ne, ba naman Kirsimeti ba ne. Bari ma in ƙara, banda Annabi sallallahu alaihi wasallam, har Sayyidina Abubakar ma, kamar yadda Imamu Zahabi ya kawo ruwaya a cikin Tarihul Islam wa Wafayatil Mashahiri wal A'lam, inda ya magana akan wafatu Abi Bakrin, ya kawo ruwaya cewa shi kansa Annabi Sayyidina Abubakar an sa mar, Yahudawa sun sa mar guba ne a cikin ragadada. Ina cewa ragadada saboda in ka dubi bayanin da malamai suka yi, suka ce abinci ne da ake yayyanka nama a yi masa romo, to a cikin wannan aka sa mar guba ya ci, wannan gubar ce ta kashe shi. Kun ga kenan wannan abin da malam ya faɗa haka yake, cewa abincinsu, amma fa ba abincin Kirsimeti ba, halak ne. Annabi ana kamar ya ci, Sayyidina Abubakar bayan Annabi an kawo mar ya ci, kuma shi ya sanadiyar rayuwar Annabi, kuma shi ya sanadiyar rayuwar wato ainihin Sayyidina Abubakar. Har yanzu muna tare da malam kan cewa abincinsu gaba ɗaya, amma amsar tambayar shine abincin Kirsimeti fa a cikin abincin nasu.
Kenan an kawo maka kana ci ka ci, ba ka ci ba lallai ba ne, amma ka sani wajibi ne ka ƙudurta cewa halal ne. Kuma in ka tafi akan cewa kai baka yarda halal ba ne, ka sani da cewa kana tawaye ne ga wasu dokoki na Allah da ya saukar a Ƙur'ani.
Lallai idan mutum ya ce abincin arna ala umumihi, kawai abincinsu da suke na yau da gobe su ci saboda yunwa, ya ce ba halak ba ne, to wannan ya yi fito na fito da aya ta 5 a cikin Suratul Ma'ida, wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum, ya yi fito na fito da ita. Amma matsalar tattaunawar da ake yanzu shine abincin Kirsimeti, ba abincinsu alal umum ba, abincin Kirsimeti.
To sai ka ɗauka kuma baka da izzar da za ka ɗaukar wa wani cewa kintsa mushe, wai yana cin mushe saboda Kirista ya kawo mishi soyayyar kaza during Christmas, ya zauna ya ci, sai ka ce mishi ya ci mushe, baka da dalili. Za ka iya cewa yanzu nan Annabi da sahabbai sun ci mushe kenan. Sannan Annabi da sahabbai in sun shiga waɗannan garurukan sun ga man shanu da cikui da kakidi duk ci suke yi. To ina kake jin ake samun kakidi? Kakidi ba a samun shi ba kamar man shanu ba ne da cikui. Kakidi ana samun shi ne a jikin dabba bayan an soya ta. To duk inda ya halatta a ci naman dabba, ya halatta a ci kakidi. Wato ko kamar yadda na ce jama'a, ka yi ƙoƙari ka gane shari'ar Musulunci shari'a ce wadda take alamiya, ba shari'a ce ta wasu ƙabilu ko ta wasu wurare ba. Idan Musulunci ya zo da haram.
To idan mun fahimci malam, Allah ya masa rahama, za mu ga ya tattauna mas'alan ne a matsayin cin abincin wato ainihin Ahlul kitabi ala umumihi, abincin gaba ɗayansa. Wannan kuma ba mu da saɓani da malam. Asali har yanzu malam, Allah ya masa rahama, bai amsa tambayar kai tsaye ba, ko kuma mu ce tunda ya ambaci abincinsu, abincin Kirsimeti, yana ganin zance ne am ɗinsa, wanda kuma malamai sun yi masa istidraki akan haka, ba sa'anninsa ba ma, har magabata. Bari mu saurari Shi Imam Idris, mu ji abin da ya ce.
Misali, maganar yankan Kirsimas ɗin nan, sai ana ta yawo da wani kasa ɗin Albani yana cewa yayi cin yankan Kirsimeti abincinsu ya halatta, ko lokacin Kirsimeti ko ba Kirsimeti ba ne. Wannan fahimtansa ne, ra'ayinsa ne, amma ni na saba masa a kai. Ba ni ba ma, Sheikh Usaimin ma ya saba masa, Bin Baz ma ya saba masa a
A to mu lura, mu lura, mu lura. Yanzu shi in kuka lura da Dr. Idris, ba yana magana ne akan abincin arna gaba ɗaya ba. Abincin arna gaba ɗaya ba wanda yake saɓani. Ya sunansa abincin Kirsimeti. Sannan shi kaga Dr. Idris ya fara kawo magabata akan, na ce magabata na gaba da su a malinta akan mas'alar, wanda mun ji a Sheikh Muhammad Awwal Albani, Allah ya masa rahama, a bidiyonsa da muka sa bai ambaci magabata ba akan fahimtarsa. Fahimtarsa ce ya yi ta gwargwadon duba da wasu hadisai da aya a Suratul Ma'ida, amma bai kawo wanda yake da fahimta irin wannan ba.
Kaulin nasa. Fauzan ma ya saba masa, duk malaman Saudiya sun saba masa, kai Ibn Taymiyyah ma ya saba masa. To sai yaya? Kai, ku ban dan karanta muku wani abu, barin karanta muku. Allah sa.
Akwai gaɓar da ya ce Ibnu Taimiyya ma ya saɓa masa, shi ma za mu kawo maganar malamin da shi kuma ya fi ma Dr. Idris fito da abin fili tare da karanto maganar Sheikhul Islami Ibnu Taimiyya.
Ku je Allajnatu Da'ima ma, kwamitin malamai ma na Saudi Arabia, bari ku ji me suka faɗa, bari ku ji me suka faɗa.
Wannan fatawar ta fatawar Lajnatid Da'ima da malam zai karanta, ni ma zan karanta mana wata fatawar ta daban ba kuma wannan ba, a dai kan mas'alar ta Allajnatid Da'ima ɗin.
Bari ku ji, an yi wa kwamitin malamai ne na Saudi Arabia tambaya akan cin abinci ko ababen marmari irin su minti, irin chocolate da sauransu, wadda wani zai ɗauka ya baka ranar Kirsimeti ko ranar birthday naka ko na wani. Me suka ce? Bari ka ji bari suka ba. Suka ce dallatil adillatu as-sarihatu min alkitabi was sunna. Yace dalilai, suka ce dalilai ƙarara daga Qur'ani da hadisi sun tabbatar. Wa ala zalika ajma salaful ummati, akan wannan ne ma dukkan salafu na al'umma suka yi ijma'i. Bari ka ji me suka yi ijma'i: annal a'yada fil islami ithnani, annal a'yada fil islam ithnani. Suka ce idi in dai a musulunci ne biyu aka sani.
Wannan suna nufin idi da yake maimaituwa shekara-shekara, banda idin sati-sati. Idan har da idin sati-sati ne, sai ya zama guda uku ne, har Juma'a ma idi ce bayan Idul Fitri da Idul Adha.
Fakat, kwata-kwata biyu aka sani. Kuma sai suka ce su ne Idul Fitr, idin ƙaramar sallah ta azumi, wa Idul Adha, da idi na sallan lahiya. Wa ma adahuma, duk wani idi bayan waɗannan guda biyu, minal a'yadi, da cin idudduka wanda ba wannan guda biyu ba, sawa'un kanat muta'allaqatan bi shakhsin aw jama'atin aw hadasin aw ayi ma'anan min al-ma'ani, fa hiya a'yadun mubtada'a la yajuzu li ahli al-islam fi'luha. Suka ce duk wani idi wanda ba guda biyun nan ba, shin wannan idi da za a yi shi, wannan biki da za a yi shi, ya alaka da wani mutum ne, a yi bikin ranar aihuwarsa, ko na wasu jama'a ne, ko wani abu ne da ya faru kamar da aka yi yaƙi ko aka ci nasara da sauran irin wani bukukuwa da ake yi, Yace suka ce la yajuzu li ahli al-islam fi bai halatta musulmi su yi shi ba. Idin ana magana kan idin ne tukuna. Suka ce bai halatta musulmi yayi ba. Suka ce fahiya ayadun mubtada'a, suka ce idodi ne aka kirkire su na bid'a. La yajuzu li ahli al-islam fi, bai halatta ko musulmi aikata ba. Wala iqraruha, bai halatta ko musulmi su yadda da su ba. Wala iqrar ba da mene ba, musulmi su yadda da su ba. Wala izharul farhi biha, bai halatta musulmi su nuna farin cikin su ma da su ba. Wala i'anati alaiha.
Kaga ce musu happy Christmas, wannan nuna farin ciki ne. Cin abincinsu kuma ƙarfafarsu ne, shine abin da zai karanto mana na gaba.
Bai halatta kuma ka taimaka a yi ba. Bi shay'in, da wani abu, li'anna zalika, domin yin haka.
To kaga suka ce duk idin da ake yi wanda ba wa'annan guda biyu ba bid'a ne, bai halatta ka aikata, bai halatta ka taimaka a yi ba. To anan ne kuma za ka ga kuskuren wata magana ita ma da take yawo akan maulidi. Wasu suna ganin wani abun birgewa ne cewa akwai malamin da ya ce shi an zo ma za a yi maulidi a kusa da gidansa, sai injinsu ya lalace, wai sai ya ba su inji su yi. Wannan ba abin yabo ba ne ba, ko da ya yi yana da fahimtar hakan wato ainihin daidai ne, to hakan kuma saɓawa Allah ne, saɓawa manzon Allah ne, saɓawa Ƙur'ani ne, taimakon su ne akan ɓarna. Ga Allajnatu Da'ima suna cewa bai halatta ka taimaka musu wajen yin wannan ɓarna ba.
Min ta'addi hududallahi, yana daga cikin menene? Ketar iyakan Allah. Ko ka nuna farin ciki, ko ka taimaka, ko ka yarda da shi, to ka taimaka a saba ma Allah. Alhali Allah ya ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwani, kar ku taimaka wajen saba ma Allah da ƙetare iyakansa. Kun ji dalilin su? Sai suka ce to ya harumu alal muslimi, kaji, ya harumu alal muslimi, ya haramta ga musulmi al'ianata ala hadal eid, ya halatta musulmi ya taimaka ma wannan bikin da ake na idi, au gairihi, ko waninsa, min al'ayadil muharrama, suna cikin idodi da aka haramta. Bi ayi shay'in, ko da me kuwa. Yace man akala, duk wanda ya ci, au shariba, ko ya sha.
To yanzu ne aka gangaro mahallu shahid, man akala au shariba, wanda ya ci ko ya sha. Dama tattaunawar shine hukuncin cin abincin Kirsimeti, kaga ya sha ko su baka lemu ma ka sha.
Au bi'a ko au menene, au bi'a, ko ya sayar. A suka ce ai min akalin kai, bi ayi shay'in, da wani abu, min akalin, na ci ne, au shurbin, ko sha ne, au bai'in, ko saye ne, au ai sayarwa ne, au shira'in, ko saya ne, au sana'atin, ko ya aikata wani abu ne ya musu kamar irin fulawoyin nan da ake yi, au hadiyatin, ko kyauta ne, au murasalatin, ko leta ma ka rubuta kana taya su murna, au ilanin, ko ka shiga gidan rediyo ka ce muna taya ku murna, au gairi zalika, ko wani wannan. Yace kullu zalika min at-ta'awuni alal ismi wal udwani wa ma'asiyatillah. Suka ce kowane ɗaya cikin wannan ka taimaka ne wajen saba ma Allah. Ko ka rubuta leta ka ce happy Christmas, ko ka
Da mutanenmu waɗanda suke zuwa su yanka musu dabba su yi musu fiɗa, duk wannan ka taimaka musu, ko ka buga musu sitika, ko ka ga wani abinsu online ka yi sharing, ko duk ya shiga cikin wannan bayanin da Allajnatu Da'ima ta
ka je gidan rediyo ka ce muna taya ku murna, ko ka karɓe su a gidan gwamnati ka ƙarfafa wasu gwiwa, duk taimaka ma saban Allah ne a matsayinka na musulmi. Suka ce bai halatta ba, in ji malaman Saudiya gabaki ɗaya. Kaji? To bari ka ji. Suka ce wa ma'asiyatin lahi war rasul, kuma taimaka ma saba ma Allah ne da manzonsa. Suka ce Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku taimaka ne wajen menene? Kan da'a da tsoron Allah. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kar ku taimaka wajen ƙetare Allah da saba ma Allah. Wattaqullah, Allah ce ku ji tsoron Allah. Inna Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin uquba ne, mai tsananin azaba ne ga wanda ya saba masa. Wallahu a'lam. Kun ji abin da suka ce?
Allah ya saka wa Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da alkhairi. A kafin mu je Ga malami na gaba da na ce ya ma fi Dr. Idris fito da abin fili, ina mamakin musulmin wannan zamani. Wallahi ni zato nake yi da a ce za a rawaito daga magabatanmu cewa ya halatta a ci naman Kirsimeti, to da ya kamata musulmin yanzu a ringa rigima da su akan cewa to mu kuma arnan zamaninmu ya halatta a ci nasu, saboda su ɗin ba irin arnan wancan zamanin ba ne. Arnan wancan zamanin sun fi su taƙawa da ikhlasi a addininsu, su kuma wa'annan arnan zamaninmu a cikin addinin nasu ma mushrikai ne. Da wa'ancan na baya za su zo su ga abin da wa'annan suke, za su yi musu kallon mushrikai ne a kiristancin ma, mushrikai ne a yahudancin ma. Da ya kamata a ce in an rawaito halaccin cin na wa'ancan ne, sai mu ringa tantamar cin kuma na arnan yanzu. Ballantana an rawaito haramcin cin na wa'ancan, kuma wai muka zo muna dagewa wai so muke sai mun ci na wa'annan, saboda ku musulmin yanzu makwaɗaita ne, babu alwala wal bara'u a tattare da su. To bari mu ji malamin da ya fi fito da abin fili tar, bari mu ji. A Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan hafizahullah ya fito da abin kai tsaye, bari mu saurare shi mu ji.
Malamai sun yi magana sosai game da wannan matsala. In ka duba Iktida'us Siratul Mustaqim na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, a mujallar na farko shafi na 251, yana cewa wa amma ma zabahahu Ahlul kitabi li a'yadihim, amma idan Kirista ko ba Yahudi ya yanka dabba saboda bukin shi, bukin addini, wa ma yataqarrabuna bi zabhihi
Mun gane bambancin maganar. Kamar yadda na faɗa, a Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria, Allah yi masa rahama, ya tattauna matsalan ne yana magana yana hujja da a ci abincin Kirsimeti saboda halaccin cin abincin arna a dunƙule gaba ɗaya. Wanda kuma matsalar ba haka take ba, kamar yadda gashi Sheikhul Islami Ibn Taymiyya yana warewa tsakanin cin abincinsu normal na gari da kuma cin abincin Kirsimeti. To cin abincin Kirsimeti ga hukuncin da Sheikhul Islami Ibn Taymiyya ya yi masa.
Ila ghairillah nadira ma yazbahu almuslimuna hadayahum wa bahayahum, kamar yadda musulmai idan sallah karama ta zo za a yanka dabba, ko babban sallah za a yanka dabban layya, ya zama su ma Kiristoci ko Yahudawa suna da wani lokaci na bikinsu a shekara wanda sukan yanke yanken dabbobi. Wa zalika mislu ma yazbahuna lil masih, yana cewa kamar dabbobin da sukan yanka saboda bikin haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yana cewa a nan innahu la yubahu akluhu, baya taba halatta a ci wannan nama, wa in lam yusammi alaihi ghayra Allah ta'ala, ko da a ce Kirista ya ce bismillah ya yanka wannan dabba. Me dalili? Saboda manufar yanka dabban manufa ce ta raya addinin kafirci. Shi ko Allah maɗaukaki ya hana mu cikin Alqur'ani, ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan, da dalilai masu yawa.
To mu gane, akwai cin abincin Kiristoci fil mu'amalat, akwai cin abincin Kiristoci fil ibadat. Cin abincin Kiristoci fil mu'amalat shine Allah yake cewa wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. A cikin mu'amala da kuke da su yau da gobe, kuna yin abinci ku ci kar yunwa ta kashe ku, wannan ba addini ba ne, mu'amala ce. Su ma suna yin abinci su ci, wannan ba addini ba ne, mu'amala ce, halak ne ku ci nasu, halak ne su ci naku, aya ta halatta. Amma idan ya zama a cikin wani harkar ibadarsu ne, Sun yi abincin ne da sunan ibada, sun yi yankan ne da sunan ibada, to yanzu kuma wannan ya zama ibadar su ne. To a nan ne ake magana za a ci ko ba za a ci ba. Ba za a ci ba, haramun ne, in ji Sheikhul Islami Ibn Taimiyya da kuma Allajnatu Da'ima, saboda ayoyi da suka karanto suka kawo suka yi hujja da su, kuma mu ma za mu ƙara karantowa.
Wanda ba ma fahimta ce ta malamai kawai ba, ta isa ga sahabban Annabi irin Aisha, Abdullahi bin Umar da sauransu. In ka duba Ahkamu Ahli Zimma, littafin Ibn Qayyim al-Jawziya, mujallad na 3, shafi na 2249, da Mawsu'atu Fatawa Mu'asira, mujallad na 4, shafi 138, zaka taras da bayani sosai. Banda wannan, hatta ta sashin musulmai, tunda ana la'akari ne da ma uhilla li ghairi bihi, duk abin da aka kira sunan wani wanda ba Allah ba lokacin da za a yanka, ko da musulmi ne ya kira, to wannan dabba ba za a ci ta ba, haramun ne. Kamar misali matsafi da zai yanka dabba da sunan wani aljani, Shekul Islam ya yi magana akai, ya ce ko da wannan matsafin musulmi ne, haramun ne a ci nama, saboda kaji an kira sunan aljani lokacin da za a yanka dabba.
Allah ya saka wa Sheikh Malam Abdulrazak Yahaya Haifan da alkhairi. A mu koma wannan a hannuna fatawa Allajnatu Da'ima ce, mu koma mu ji me suka ce. A fatawa ta 2540 an tambaye su irin wannan tambayar, wanda tambaya ɗaya ce wadda take ɗauke da tambayoyi guda biyu. Bayan sun amsa tambaya ta ɗaya, sai suka ce thaniyan, a karo a mataki na biyu kuma, la yajuzu lil muslimi, bai halatta ba ga musulmi. Wannan fatawar da nake karantowa fa daban, wadda wato ainihin Dr. Imam Idris Dutsen Tanshi rahimahullah ya karanta daban. Kaga kenan su kansu Lajnatu Da'ima ba a guri ɗaya ba sun haramta. Suka ce la yajuzu lil muslimi ay yusharikal kuffara, bai halatta ba ga musulmi yayi tarayya, yayi musharaka da kafirai fi a'yadihim, a cikin idunansu. To wannan abin ne a Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria bai lura da shi ba. Waccan aya ta 5 a cikin Suratul Ma'ida, wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum, wannan ayar tana magana ne fil mu'amalat. Amma lokacin da abincin ya zama wato ainihin an yi shi ne don munasabar wata ibada ko wani idi min a'yadihim, to yanzu kuma ya zama ibadat, ya zama harka ce ta bautarsu, ya zama wani yanki ne na idinsu. To ba za ka ɗauko hukuncin mu'amalat, abin da yake aka yi hukunci a mu'amalat, ka kuma zo ka hukunta ibadat da shi ba. To suka ce Allajnatu Da'ima, la yajuzu lil muslimi ay yusharika al kuffara fi a'yadihim wa yuzhiru al fariha, bai halatta ba ga musulmi ya bayyana farin cikinsa ga wani idi na mushrikai, ya ce da su happy Christmas, ya ci abincinsu, ya tarayya da su, ya zaman hutu saboda idinsu, duk suka ce bai halatta ba. Wasurura, da farin ciki, bi hazihil munasaba, dan saboda wannan munasaba. Wa yu'attilul a'mala sawa'an, sannan kuma wai ya ƙi zuwa aiki, yayi hutun aiki saboda haka. Kanat diniyatun aw dunyawiyatun, li'anna haza min mushabahati a'da'illahi, saboda hakan kamanceceniya ne da maƙiya Allah, wanda mushabahar al-muharrama, Wadda an haramta, min ta'awuni ma'ahum alal batili, wannan taimakansu ne a cikin barna. Suka ce wa qad thabata an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala, ya tabbata daga manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, wanda yake kamanceceniya da wasu mutane cikin ibadunsu da addininsu yana cikinsu. Wallahu subhanahu wa ta'ala ya ƙulu, suka ce Allah maɗaukakin sarki yana cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku taimaki junanku cikin yi wa Allah ɗa'a da kuma tsoron Allah, wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kada ku ringa taimakon sashin ku cikin saɓan Allah da ƙetare iyaka. Allah ya ce wattaqullaha innallaha shadidul iqab, ku ji tsoron Allah, ku sani Allah fa mai tsananin azaba ne. Sai suka ce wa nansahuka, kuma muna ma nasiha ya kai mai tambaya, birruju'i, da ka koma, ila kitabi, zuwa ga littafin Iqtida'u Siratil Mustaqim, wannan littafi na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah yi masa rahama, wanda daga wannan littafi ne shi kuma a Sheikh Abdulrazzaq Yahya Haifan ya karanto mana maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wanda Allajnatu Da'ima take cewa ka koma zuwa gare ta. Bari mu ƙara saurarar maganar.
Malamai sun yi magana sosai game da wannan matsala. In ka duba Iktida'us Siratul Mustaqim na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a mujallar na farko shafi na 251, yana cewa wa amma ma zabahahu Ahlul kitabi li a'yadihim, amma idan Kirista ko Bayahudi ya yanka dabba saboda bukin shi, bukin addini, wa ma yataqarrabuna bi zabhihi ila ghairillah nadira ma yazbahu almuslimuna hadayahum wa bahayahum, kamar yadda musulmai idan sallah karama ta zo za a yanka dabba, ko babban sallah za a yanka dabban layya, ya zama su ma Kiristoci ko Yahudawa suna da wani lokaci na bukinsu a shekara wanda sukan yanke yanken dabbobi. Wa zalika mislu ma yazbahuna lil Masih, yana cewa kamar dabbobin da sukan yanka saboda bikin haihuwar Annabi Isa alaihi salam, inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Yana cewa a nan innahu la yubahu akluhu, baya taba halatta a ci wannan nama, wa in lam yusammi alaihi ghayra Allah ta'ala, ko da a ce Kirista ya ce bismillah ya yanka wannan dabba. Me dalili? Saboda manufar yanka dabban manufa ce ta raya addinin kafirci. Shi ko Allah maɗaukaki ya hana mu cikin Alqur'ani, ta'awanu alal birri wa taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan, da dalilai masu yawa wanda ba ma fahimta ce ta malamai kawai ba, ta isa ga sahabban Annabi irin Aisha, Abdullahi bin Umar da sauransu. In ka duba
Kuma malam ya ce fahimtar a uwar muminai ce, fahimtar Abdullahi bin Umar ce.
Ahkamu Ahli Zimma, littafin Ibn Qayyim al-Jawziya, mujallal na 3 shafi na 2249, da Mawsu'atu Fatawa Mu'asira, mujallal na 4 shafi na 138, zaka taras da bayani sosai.
To alhamdulillah, alhamdulillah, wal aqibatu lil muttaqin. Za mu ga a malaman da suka saɓawa fatawar Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullah, za mu ga suna da magabata tun daga sahabbai a gangaro hankan Sheikhul Islam Ibn Taymiyya. A fata Lajnatu Da'ima ma sun ce ba a samu wanda ya saɓa ba cikin haramcin haka ɗin. Za mu ga sun kawo magabata, sun kawo ayoyi, sun kawo hadisai akan wato ainihin mas'ala ɗin. Amma mun koma wajen Sheikh Awwal Albani Zaria, za mu ga fahimtar sa ya faɗa, bai kawo magabata ba. Kuma wannan baya zama naƙasu a gare shi. Muna masa fatan ya yi ƙoƙarinsa ne na kirdadan gaskiya, maimakon ya samu lada biyu zai samu lada ɗaya. Allah ya masa rahama, Allah ya ji ƙansa, Allah ya yafe kusakuransa, Allah ya ba mu waɗanda mu ma za su yi mana addu'a bayan mu, kuma su ga kusakuranmu su nusar da al'umma don su gyara, kada su bi mu a kan ɓata. Allah muke roƙo ya shiryar da mu, ya.
Ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon binsa. Allah muke roƙo ya ji ƙan waɗannan malamai namu waɗanda suka ƙarar da rayuwarsu wato ainihin cikin karatu da karantarwa, suka haƙura da bacci lokacin da sa'anninsu suke bacci, suka haƙura da sanya riga da hawa abin hawa, suka sai littafi, suka haƙura da zuwa kasuwa, suka tafi gaban malamai, suka haƙura da jin daɗin duniya da felele, suka mayar da hankali wajen da'awa zuwa ga addinin Allah, suka rayu a haka. Wasu daga cikinsu hakan ne sanadiyyar rayuwarsu, irin su Sheikh Ja'far Mahmud Adam, irin su shi Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria, wanda akwai zargi mai ƙarfi cewa shi ma dai abin da ya tafi da rayuwar shi a Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi kenan, haka aka ƙarar da rayuwar. Muna fatan Allah ya yafe musu kusakuransu, kamar yadda Annabi ya faɗa a hadisi cewa shi ɗalibin ilimi hatta kifaye da suke cikin ruwa suna nema masa gafarar Ubangijinsa subhanahu wa ta'ala. Allah ya ji kansu, Allah ya masa musu rahama. Mu kuma da muke raye, Allah ya sa mu dinga yi dan shi, Allah ya tsayar da mu akan hanyar da ita ce daidai. Allah kada ka sa zargin mai zargi ya ɗaga mu daga kan abin da yake shine daidai. Allah ka sa yau da gobe ta kawar da mu daga kan abin da yake shine gaskiya. Rabbi zidni ilma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.